والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, wanda yake daren Lahadi. Yau zai kasance 28 da watan Safar, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 24 da wata na tara, watan September, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Mare, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Ci gaba da karatun littafin Matnul al-Arba'in an-Nawawi na malamin hadisi wanda yake shahararre, al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala. Yau za mu tashi darasi na takwas da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin haka, akwai ɗan uwa Malam Ismail Abdulkadir wanda yake kamawa gun doka wannan karatu, yayi jin jiki kwana biyu. Muna masa addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya, la ba sa tuhuru insha Allah. Allah ya sa kafara ne, Ubangi subhanahu wataala ya ba mu lafiya baki ɗaya. Akwai kuma ɗan uwa wanda yake na'ibin limamin wannan masallaci, wanda satin da ya gabata Allah ya wa mahaifinsa rasuwa. Muna masa addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah subhanahu wataala ya kyautata muku masa, idan kuma tamu ta zo Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Idan mu tashi darasi na takwas kuma a cikin hadisi na takwas da yardan Allah subhanahu wataala. Malati al-hadithu thaminu an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi da shi da al-Imam Muslim, wanda hadisi ne na takwas a cikin wannan littafi. Amma idan ka samu Sahihul Bukhari hadisi na 25, Sahihu Muslim hadisi na 22, har yau al-Imam al-Bukhari ya ƙara fitar da shi hadisi na 810, Muslim ya fitar da shi hadisi na 1000 na 100 na 800 480 da 80 hadisin Ibn Abbas a ruwayar Muslim. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Mala ya ce an Ibn Umar, an samu wannan hadisin daga dan Umar. Waye dan Umar? Shine Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Mun karanto tarihin Abdullah ko ba sai mun sake maimaita tarihin ba. Yace anna Rasulullahi, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qala, ya ce. Idan kana karatu kaga an kawo anna, to ana son a nuna maka cewa abun fa da gaske ne, babu kwankwanto a ciki. Malaman lugha suke ce muna inna wa anna tufidani at-tawkid, da inna da anna suna amfana da tabbatar da abun, tabbas haƙiƙanin gaskiyar zancen manzon Allah da kansa ne ya faɗa. Mai manzon Allah ya ce umirtu, an umarce ni, sai kashi fi'ili madi mabniyu liman lam yuzkar fa'iluhu. Verb a larabci kashi biyu ne: akwai al-mabni lil ma'lum, akwai al-mabni lil majhul. Akwai wanda an san wanda ya aiki. Misali, idan nace fatahal harisul baba, fatahal Harisu al baba, mai gadi ya buɗe ƙofa. Waye buɗe ƙofa a nan jama'a? Mai gadi ko? Amma idan nace futihal babu, an buɗe ƙofa, waye buɗe ƙofar? Ba ambaci shi ko? To wannan fi'ilin shi ake cewa mabniyu lil majhul a larabci. Amma a ɓangaren Qur'ani ko zaka karanta hadisi, in abun ya shafi Allah subhanahu wataala, sai a ce mabniyu liman lam yuzkar fa'iluhu. Ina fata mun fahimta.
Ba a ambaci wanda yayi aikin ba, ba a ambaci wanda yayi aikin ba. Amma waye ya umarce sa? Allah subhanahu wataala. Kamar da yake Allah yake cewa wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutun cikin rauni. Waye ya halicci mutun a rauni? Dan Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicci mutun wato a cikin rauni. Ina fatan mun fahimta. To da haka Allah subhanahu wataala ya umarce ni da injiwa inji manzon Allah su sake cewa umirtu, an umarce ni. Kalmar umirtu amr ne wanda shi umarni yana fitowa daga sama ne zawwa ƙasa. Wanda yake sama gare ka idan ya nemi kai abu, to umarni ne. Ina fata mun fahimta, umarni ne. Idan kuma kai ne kake nema, misalin kana cewa yayi kaza, sai a kira shi kuma talab, deman da kake yi. Yanzu misali in kana son ka rubuta ministry takarda ta kana buƙatar a saka fonction publique, kaga kamar zaka cikin isti'mal na ibarat zaka yi amfani da lafuzan da kamar kana ba da umarni, alhali kuma nema kake yi ko. To kuma wanda kake yake tsararka sai zaman to du'a, in ji maluman balaga. To nan dai umarni ne, Allah ya umarci manzon Allah an uqatilan nasa, akan in yaki mutane, an uqatilan nasa, akan in yaki mutane. Ma'ana amarani rabbi, ubangiji na ya umarce ni an uqatilan nasa, akan in yaki mutane. Jama'a, tambaya a nan, waye aka umurta, waye ya umurta? Na'am, wa aka umurta kuma waye ya umurta? Manzon Allah aka umurta sallallahu alaihi wasallam. Waye umarce sa? Allah subhanahu wataala. Ina fatan kuna bai da ni so da kawa. To Allah ya umarce ni, ya ce an uqatilan nasa, akan na yaƙi mutane. Annas ana nihin mutanen da ba su shiga a cikin addinin musulunci ba, domin kalmar nasu idan ka ta cika zawwa lafazin annas ana nufin watan mutane baki ɗaya, ya haɗi ya shahi masu imani da wanda ba su yi imani, galiban kuma akwai masu kafirai a ciki. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Daga lokacin da kaga Allah ya kira annasu, to ana nufin hadda kafirai a ciki da masu imanin ma a ciki. Ina ba ta mun fahimta. To an umarce ni in mun yaƙi mutane, to nan waye zai yaƙa? Kafirai kai ake nihi, banda masu imani, domin tsakanin masu imani da masu musulmi da musulmi to haramun ne a yaƙi juna. Babu yaƙi tsakanin musulmi da musulmi. Shi yasa manzo ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wanda ake kira musulmi shine wanda dukkanin musulmi suka kuɓuta daga sharrin halshensa da kuma takobinsa, hannunsa. Ma'ana baya dukar su, sannan kuma baya cin mutuncin su a halshensa. Wannan shi ake kira musulmin kirki. Ina fata mun fahimta. Amma annasu nan ana nihin kafirai wanda ba sa cikin da'ira ta addinin watan musulunci. Sai ce hatta yashhadu, hatta litta'lil, harfu ta'lil, har sai sun shaida, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Manzala ce Allah ya umarci sai ya yaki dukkanin kafiran da suke ra'awa suke takawa a doron ƙasa, sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Da mun ba wanda ya kamata a bauta ma sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Wannan shine asalin abin da ake ni da mi tauhidi kenan ko. Duk annabawan Allah baki ɗaya, tun daga annabin farko da Allah ya turo. Waye annabin farko? Annabin farko, annabin farko annabi Adam. To manzon farko wa? Manzo na farko, manzo shine Nuhu alaihi salatu wassalam. To tun daga in ka doka manzon farko da Allah ya turo zawa shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su abu da suke kira shine abota wa Allah baki ɗaya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Abinda Allah ya umarce su da shi shine kan su bautawa Allah, a nisanci dukkanin abin da yake watan gumki ne, bautawa taghut. Ina fatan mun fahimta. Da haka da'awar annabawan Allah baki ɗaya suna kira ne zuwa ga abotawa Allah subhanahu wataala. Da zaka dinga karanta alqur'ani, zaka dinga gani irin su ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na ku bautawa Allah. Ba wanda ya kamata a bautawa sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. To sai sun shirya ba abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Wannan yashhadu sun shera ta hanya guda biyu. Hanya ta farin, watan yashhadu bi alsinatihim, su shira da halshen su, su furta, sai mutun ya furta da halshensa. Ina fatar mun fahimta.
Sai ka furta da halshenka, yashhadu an la ilaha illallah, ma'ana su furta cewa la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Suka yi wannan sun yi farko ɗaya. Abu nabi kuma yashhadu bi qulubihim, su shaida da zukatansu. Mutun ya ji a zuciyarsa cewa duk duniya ba wanda ya kamata a bautawa sai Allah subhanahu wataala. Ina fata mun fahimta. Idan ko ka bautawa, ka raya a ranka cewa akwai wanda shi ma ya kamata a bauta masa, to har yanzu bautarka da Allah ba ta cika ba bauta ba. Ina fata mun fahimta. Dole sai ya zamanto a zuciyarka ka kore komi da kowa a cikin zuciyar, ba wanda kake kadaitawa da bauta sai Allah subhanahu wataala. Wannan shine shi yasa malumai suka arrafa imani da cewa watan al-imanu huwa al-i'tiqadu bil qalb wal qawlu bil lisan wal amalu bil jawarih. Kudurtawa da zuci, fada da halshe, da kuma watan aikatawa da gabbai, aga kana aikata aiki na imani. To duk wanda ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah a zuci da kuma bakinsa, to ya taka marhala wadda bai kamata a yaƙe sa ba. Haramun ne a matsayinka na musulmi ka yaƙe sa. Ina batar mun fahimta. Haramun ne a yaƙe sa. Duk abin da zashi, in dai ba wani abu zai zo da shi ba, kamar da za mu ga miye abin da yake halitta a yaƙe musulmi. Ina fatar mun fahimta. Duk da an samu tsakanin musulmi an yaƙe-yaƙe, wanda wasu ababe da suka faru a cikin tarihi ba daɗin ambato, ba daɗin ambata. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa sahabbai watan falala da kuma watan girman matsayi a rayuwa. To sai sun shira babin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Duk abin da ba Allah ba kuma su kudurta cewa watan bautarsa watan batila, lalar abu ne, shirme ne abota wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Wa anna Muhammadan, kuma su shaida cewa Annabi Muhammad. Me yasa bai kawo Muhammad annan wa anna nabiyana ba, sai ce wa anna Muhammad? Saboda ba a buƙatar shi wanda bai yarda ba cewa manzon Allah annabi ne, to ko ka faɗa masa annabi ba zai yarda ba. Sai yasa ya kawo sunansa ƙarara, ka shaida cewa lalle Annabi Muhammad. Mu a ladabin da aka yi wani a musulunci, ba a kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ta ce Muhammad, kuskure ne. Sai dai ka ce hatta Allah bai kiran manzon Allah da sunansa. Wallahi Allah da kansa bai taɓa kiran sunan manzon Allah ba. Kai a Qur'ani gaba ɗaya Allah ya ambaci sunan manzon Allah ne, amma bai kira sunan shi ba. Babu inda Allah ya ce ya Muhammad, babu shi gaba ɗaya cikin Qur'ani. Amma annabawan Allah, Allah ya kira su da sunayensu. Allah ya ce ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Ya Adam, kaga an kira Annabi Adam ko aka ce wa Annabi Nuh, ya Nuhu ihbit bi salamin minna, Annabi Nuhu ne. Ya Ibrahim, ya Yusuf, duka an kira su, amma Annabi Muhammad Allah bai kira sunansa ba. In ya tashi sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu balligh ma ursila ilayka, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Saboda shi kansa Allah subhanahu wataala yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halitta ce mai girma a duk duniya, ba a yi ba wanda ya kai manzon Allah daraja, babu shi a rayuwa, ba wanda ya kai manzon Allah daraja a duniya. Allah da kansa yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kaga kenan in zaka kira sunan manzon Allah, to ka sanya masa kai idafa, ka ce ya nabi Allah ko ya rasulullah. Kauyawa suna yi a farko, amma Allah ya hana su a cikin Hujurat. Allah ya hana su kuma suka daina. Har Allah yake cewa masu daga sauti akan manzo Allah sallallahu alaihi, aktharuhum la yaqilun, ba su da hankali ne, kauyanci ke ce su, shi yasa suke yin wannan. Sai Allah ya tsaida su, in za a zo sai da a ce ya nabi Allah ko ya rasulullah. Ina fata mun fahimta. Sai ce wa anna Muhammadan rasulullah, ta shaida Annabi Muhammad watan rasulullah. Diyawa daga cikin mutane ba su iya furta kalmar shahada ba, diyawa sai ga ji mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadun rasulullah. Kuskure kake yi. Da za a ce ka fassara ta da Larabci ba ta fassaruwa, saboda wa anna Muhammadan, anna harfu nasbin wa tawkid, Muhammadan ismu anna mansub wa alamatu nasbihi alfatatu zahira ala akhirih, rasul sai zamanto khabaru anna marfu wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira ala akhirih wa huwa mudaf, sai zamanto rasulullah sai zamanto lafz jalala mudafun ilayhi. Daka mu kiyaye da kyawu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Rasulullah yake ka shaida cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan sura ga cikin sunaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kira shi da ya ba da labarin cewa ya ati min ba'd ismuhu Ahmad.
Cewa zai zo Ahmad. Ahmad ya ga ce Ahmad abun yabo da kuma abun gode, abun da za a yaba ma, ko abun da za a dinga godewa, ko wanda zai dinga godewa. Amma Muhammad sha ambato shine ma'anar Muhammad. In ka ji an ce Muhammad, ana nihin sha ambato. Ina fatar mun fahimta. To Annabi sallallahu alaihi yana da sunaye da ya faɗa. Daga cikin sunayensa akwai Al-Aqib, akwai Al-Hashir, sannan kuma ya ce shine Al-Mahi. Wannan sunayen manzo Allah ne. Manzo Allah ana kiran shi da Al-Mahi, ana kiran shi da Al-Aqib, ana kiran shi da Al-Hashir, kuma akwai Ahmad, sannan kuma akwai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma duk inda ka ji an ce Muhammad, an ce Annabi Muhammad, to kace sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Zaki cewa al-bakhilu, wanda ake ce wanda yake marewaci, shine wanda za a ambaci sunana ina zaune bai ce bai min salati ba. Yau manzon Allah salati, yau manzon Allah salati, jama'a, wallahi ba kalamar falalawa ce. Annabi cewa yake yi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ku dinga yi min salati, fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Allah yana bijiran min da salatin ku a kaina. Ma'ana duk wanda zai wa manzon Allah salati, idan kai wa manzon Allah salati, to Allah zai kai wa manzon Allah salati, a ce wani dan wani ne maka wannan salati. Ina fatan kun fahimta. Kuma man salla alayya salatan wahidan sallallahu alaiha biha ashar. In kai wa manzon Allah salati ɗaya, sai Allah ya maka salati 10. In kai wa manzon Allah salati 10, Allah zai maka salati 100. Idan kai wa manzon Allah salati 100, Allah zai maka salati 1000. Idan kai wa manzon Allah salati 1000, Allah zai maka salati bila adadi. Ina fatan mun fahimta. To Allah subhanahu wataala watan ya datar da mu. Mala yake cewa a cikin hadisi cewa anna Muhammadan watan Rasulullah, kashe cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, ma'ana dan aikin Allah ne, Allah ne ya aiko sa. Sai ya ce wa yuqimus salata, sannan kuma su mutanen su tsaye da sallah, ay yaf'aluha, su aikata sallar yadda Allah subhanahu wataala ya umurta, kamar da musulunci ya zo da ita, a cika rukunai da farillai, sannan kuma musamman ma as-salawatul khams, salloli guda biyar, sallah guda biyar, tun daga sallar subahin, azhar, la'asar, magariba, lisha, ya zamanto kana yin su a cikin lokaci tare da liman, sannan kuma ka dinga biya musu da nafilfilu inda hali. Kaga wayannan salloli, wani sahabi za mu gani nan gaba ya tabbe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya annabin Allah, shin kana gani idan na yi salloli guda biyar, na kiyaye halal, na tsaye, na kiyaye haram, zan shiga aljanna? Manzon Allah ce kware da gaske. Yin salloli guda biyar abu ne mai girman gaske. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan kuma ka zamanto mai yawan nafilfilu, ka dinga biyewa watan sallar farilla da mi da nafila, domin idan an samu tawiya a sallar ka, to sai a yi maka complete da wannan nafilar. Amfanin nafila kenan gaban Allah subhanahu wataala. Sai ce wa yu'tu zakata, su bayar da zakka, su ba da zakkar dukiyarsu. Watan daga masu kuɗi, in sun kai nisabi, to a hiddo wannan. Akwai furud da Allah subhanahu wataala ya kaddara, abin da ya shafi misali irin azurfa da zinariya da kuma harkar kasuwanci, akwai za a fi da rubu ushur cikin 10, sai a cikin 10 kuma rubu ushur za a fi da wanda zai kai kashin shine kashi 1 cikin 40, kashi 1 cikin 40. In kuma zakka ce ta daga cikin abin da ƙasa take fitarwa, to nisful ushur, rabin ushur ake baya. Ushur shine 1 bisa 10, shine ushur, 1 bisa 10 shi ake cewa ushur. To rubu ushur kuma 1 bisa 10 na araba shi so huɗu shine rubu ushur. Masa ko kuma inda ba. Idan aka ce rubu ushur shine waton 1 bisa, idan aka ce al-ushur shine 1 bisa 10, shine ushur 1 bisa 10. Idan aka ce rubu ushur, ɗayan bisa 10 sai a raba shi kashi nawa? Kashi huɗu, shike ba da 1 cikin 40. Ina batar mun fahimta. Abin da ya shafi kuma abin da ake fi noma daga cikin ƙasa, shi kuma za a ba da nisful, wato za a ba da nisfi na abun nan, nisful ushur, sai a ba da rabin ushur kenan ko sai da manto wato za a ba da, me yake da suna, zai tashi kashi nawa kenan? Ɗaya cikin nawa? Ciki can muka ce rubu'u ushur shike da 1 bisa 40, ɗaya sama, masha Allah, 1 bisa 20. Ina ba ta fata nisful ushur shine 1 bisa 1 bisa 20. Amma abinda kuma wanda noman da sai da kai bai, sai da kai ka jaruwa, ka wahala, ka ɗauko irin noman rani da ake bai ne ake yi ko, to shi kuma abin da mutum zai fidda waton zai fidda ushur kamil, zai fidda ushur kamil, 1 bisa 10 ne zai fidda. Ina fatan mun fahimta. Cikin dabbobi kuma ana aiki ne da wani lokaci da shekarun dabbar, ana aiki da adadi, sannan kuma a fidda mai shekara kaza. Da wani lokaci in Allah da za mu yi bayani kan zakka, muna nan da darasi da za mu shirya kan zakka, yadda ake fidda zakka. In adadin kuɗin ka sun kai kaza, nawa zaka fidda musu zakka? In ka noma kaza, nawa zaka mata ka fidda zakka? Ina fata mun fahimta. To da ka su fidda zakkar dukiyarsu, kuma wannan zakkar akwai wanda Allah subhanahu wataala ya dora su ne ake baiwa zakka. Mutum guda takwas ne Allah ya ce su wannan su ne suka cancanci da zakka, in an fidda su za a baiwa. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal ghamirina wa fi sabilillah wa binis sabil. Wayannan su ne mutum takwas da ake baiwa zakka. Irin zakkar da masu kuɗi mu suke, Allah ya yahe musu kuma Allah ya sa su gane. Daga mutum zai fi da zakka, kana aboki na, kana da kuɗi, na da kuɗi, na tashi fi da zakka sai in tura wa matarka, in ka tashi sai ka turo wa matata. Kaga wannan dubara ake wa Allah. Ba sai ko ban zancen ba. Sai mai kuɗi ya fidda zakka sai ba mata aboki ne ko dan abokinsa, kuma shi yana da baya cikin wanda za a baiwa, wallahi baya cikin wanda za a baiwa zakka. Kuskure suke ta yi kawai. Allah ya ganar da mu da su baki ɗaya. Mutum takwas ne Allah ya ce baiwa zakka. Na farin alfuqara, talakawa da miskinai da masu aiki dan zakkar wanda suke kula maka da dukiyar, sannan kuma da wanda shi ya sa kwaɗan shi akan wannan, shi kawai bai da aikin komai sai zaman banza, amma yana jira in alhaji ya fito sai a ce to alhaji muna nan dai muna ta lisahi an zo lokacin. To irin wa'annan ana ba su zakka, saboda ya sa akwai wanda shi, akwai wanda wallahi duk garin nan masu kuɗin garin ya su lokacin suke fidda zakka, saboda tsabar neman zakka. Duk mai kuɗin da ke fidda zakka ya san alhaji wani cikin wata kaza yake fiddawa, ya san alhaji wani a wata kaza. To irin wannan kawai saboda ayi sula cikin abubuwan sai a dinga ba, saboda rashin ba su ma zai kawo, zai buɗe wani babi da kuma nami na tsegumi. Ina ba ta kun fahimta. Sai a shiga suna cin mutuncin mutane kuma. To Allah yana son ya zamanto an zama tun za mu riki ɗaya. Sannan kuma da kuma intar da bawa, bawan da aka dora ma kuɗi, wanda mai gidan shi ya ce to ka kawo kuɗi kaza sai ka fanshi kanka. To in ka fita zakka bai da halin da zai biya kansa, zai fanshi kansa, sai ka bashi wannan kuɗi. Ina ba ta mun fahimta. Sannan kuma da wanda bashi yayi ma yawa har ya bar gari, wanda bashi yayi ma yawa har ya bar gari. Kausa akwai irin su wayannan mutanen, Allah ya ƙara ba mu na asiri. Kaga mutum bashi ya jibgi ya, wallahi ya kamata masu kuɗin mu su dinga lura da wani abu. In ka zo ka tattara la mutane ana rawan su jika biyar biyar, jika biyu, wani ma dan tsabar reni jika jika wallahi. Kuma ya hida zakar ta bi miliyan 100, kuma sai bai rabe mutane jika jika. Kuma ya tabbata a unguwansu akwai talakawa. Zo wajen misali, zo wajen mai shago ka ce ga yamin mutane suka ci bashi, misali suka ci bashin abinci, kawai bashin abinci, a ce duka ayi min lissafi su baki ɗaya. Sai alisa suka duka sun kama miliyan kaza, ce gaba da duka agoge bashin an biya musu. Wal ghamirina, kaga kai taimaka zakkan kenan. Amfanin zakkan da mun da a rage mi talauci a cikin al'umma, dan Allah, dan a rage talauci. Sannan kuma wa fi sabilillah, da masu tafiya dan yada addinin Allah subhanahu wataala, masu tafiya dan yada addini, masu da'awa. Tuna yanzu babu suna da buƙatar karatun addini ta yadda duk mutum baya tsammani wallahi. Ku bar ganin kuna nan birni kuna shan mimido, Allah ku gode wa Allah. Wallahi akwai dubbunai ire-iren mu da suke cikin ƙauye, wani har yanzu sallah wallahi bai iya ba. Kana ganin mai kuɗi ya fi da zakka, sai ka ɗauki wani malami ka biya masa kuɗin shekara guda guda. Misalin ware yana son ka tare ƙauye kaza, ka je duk wata zan baka jika 100, jika 100 aka hada shekara guda nawa? Miliyan guda da jika 200. Ina son ka je gari kaza ka karantar da su addini, su iya sallah a aikace, sannan kuma kowa ya samu koda hizibi ɗaya ne na sallan. Da Allah baka taimaka ba? Akwai jihadin da ya huce wannan? Dan Allah, da wannan suke masu kuɗi mu suke, wallahi da yanzu jahil, da yanzu an ci gaba. A koya musu yadda ake jana'iza, a koya musu yadda ake wankan janaba, mata a koya musu yadda ake wankan haila, su iya ibada a aikace. Kawai ba na buƙatar komai, duk wata ba ni kwantikinka, duk wata kana da jika 100, kawai ka je an doke maka. Fi sabilillahi kenan. An sai je Karantar da mutane. Amma yanzu ba ma shi bai kaga mutum zai fidda zakka, ɗansa yana karatu a islamiyya bai iya tura wa malamin ɗansa zakka ba. Ɗansa yana karatu a islamiyya, kuɗin juma'ar ma yana jin haushin ya ba da su. Wata al'umma ce muke rayuwa, sai dai kawai a ta roƙon Allah ya kawo sauƙin al'amari kuma Allah ya sa mu gane. Sannan kuma na ƙarshe, wabnis sabil, da ɗan sana'a mai zaman kansa. Shi yasa wallahi na taɓa wani wa'azi nace ya kamata meri, wallahi ya kamata meri ta dinga jugawa 'yan bara takis. Ba ku lura ba? Nace da aka tambaye ni dalili, ce dalili na shine wani dan barin abun da yake samu sai ka zo shago ka buɗe, wallahi a wuni baka tara shi ba. Jama'a, ba haka ba ne? Ni wallahi garin nan an gwada min dan baran da duk wuni, wallahi alazim, duk wuni jika 5 yake gar sai na adashe. Kul dan bar almajiri ne wa bara yake, yana zuwa yana ya almajiri, ya zo ya maka tsaye sai ka bashi kadago 10, haka zai tattara duk kullun na Allah sai ya zo jika 5 adashi. Mutum nawa ne zai zo ya buɗe shago ya tashi bai samu jika 5 ba? Suna da yawa. To Ibn Sabil wanda yana tafe guzurinsa ya kare, ana samu wannan. Wasu da gaske suke kuma wasu ƙarya suke yi. Wanda guzurinsa ya kare masa sai a duka a basa, a yi masa guzuri. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wasu ƙasashe sun ci gaba, idan ka zo ka ce guzurinka ya kare, kawai sai a kai ka gidan mota a biya maka da komi, ba za ba kuɗi da hannunka ba. Wani gari kake? Gari kaza. To masha Allah, doroba sai a zo doroba, suna dama akwai doroba, sai a ce to ka kai shi gari kaza, in ya zo ga kuɗi kaza ka bashi, kuma ka tabbatar fatan ga inda ya sauka. Da yawa daga cikin yan bara ba su ƙara komowa cikin masallacin nan. Ina ba mun fahimta da haka ake da rage wasu ababe. Allah ya dace da mu. To shi da annabi ke cewa su bayar da zakar dukiyarsu. Fa idza fa'alu zalika, idan suka yi wannan abu nawa kenan? Abu guda uku. Na farin, shaidawa babu mota da gaskiya sai Allah, shugaban halitta annabi Muhammad manzon Allah ne, a tsayar da sallah, a ba da zakka. Annabi ce idan suka aikata wa'annan ababe guda uku, to asamu minni dima'ahum, sun kange, sun hana jinin su a kaina, da kuma wa amwalahum, da kuma dukiyoyinsu. Ma'ana bana da damar naje na zubda jinin su, kuma bana da damar naje na kwatso dukiyarsu a matsayin ganima. Ina fatar mun fahimta. Sun kare jinin su, bai halitta na je na yaƙe su na zubda jinin su, kuma bai halitta ne ganimar na more dukiyarsu, domin a lokacin da ake da kwai ana yaƙi na addinin musulunci, idan aka je aka gwabza da kafirai, duk abin da aka samu na kafirai za a tattaro ne a matsayin mi? A matsayin ganima. Shi yasa sai da Allah ya saka da sura su kutum akan wannan, suratul Anfal, yas'aluna anfalu lillahi, har aka faɗi ga gasan Allah ga na manzon Allah, fa ana lillahi khumsuhu wa li rasulihi, ko Allah na ɗaya cikin biyar, haka manzansa, sannan kuma a raba masu imani. Amma manzon Allah baya cin zakka, annabin Allah baya cin zakka, manzo Allah sallam sadaka baya ci, sadaka ba shi kyauta. Mun fahimta wannan shugaba ne adali. To idan suka yi wannan, sun kare jinin su da mi? Da dukiyar su. Domin an nuna cewa jini, zub da jinin musulmi abu ne mai girman gaske. Wallahi alazim, zub da jini, Malam Umar, kashe mutum musulmi a doron ƙasar nan abu ne mai girman gaske. A zub da jinin musulmi guda, manzala yake cewa a hadisi wanda yake ingantacce, zub da jinin musulmi ɗaya a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, idan kwatanta da laifinsa, gwara duniyan nan gaba ɗaya ta tarwatse bisa da azub da jinin musulmi guda ɗaya. Gwara duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya ya lalace bisa da azub da jinin musulmi guda guda ɗaya a rayuwa. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa cikin daruratul khams da musulunci yayi kariya akwai kare jinin musulmi. Ba a yarda ba ka kare musu ka zub da jininsa, kai koda ji masa kai, musulunci ya ba da damar qisasi, kai ma sai an hidda maka wannan jinin, domin jininsa abu ne mai tsada shi wa shi musulmi. Shi yasa wallahi mu dinga wa Allah godiya ala ni'matil islam, akan ni'ima ta addinin musulunci. Kai in ba musulunci ba, musulunci ɗaya kai wannan wallahi aka ba da dariya damar a kare mutuncin watan jininka da kuma dukiyarka. Bai halitta ka zo ka ɗauko dukiyar mutum, in ka ɗauko sunan ka ɓarawo, kuma sai musulunci ce idan ka ci dukiyar mutum bisa zalunci, to a matsayinka na ɓarawo, in ya kai rubu'u dinar, za a yanke maka hannu. Za a yanke wa mutum hannu. Shine watan haddin sa'a a musulunci. Sai yake cewa illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci, sai da haƙƙin da musulunci ya shar'anta. Istisna'i ne nan. Musulunci na da haƙƙi wanda ke sanya a zub da jinin musulmi, wanda abu guda guda uku ne ke sanya jinin musulmi ya halitta. Jinin musulmi yana halitta dalilin abu guda nawa? Guda uku.
Abu na farin, ka kashe musulmi, in ka kashe mutum a kashe ka, annan nafsa bin nafs, in ka kashe kai ma a kashe ka, shine hukunci kawai. Kashe rai zai sa a kashe ka. Na biyu, as-sayyibu zani, mutum mai mata wanda yake da aure ya je ya zina, hukuncin sa a musulunci kashi kisa ne. Na uku, wanda ya al-mufariqu lil jama'a, wanda ya zare yayi ridda ya bar cike ya bar addinin musulunci, kawai hukuncin sa kisa ne. In mutum ya ridda ya bar musulunci ya koma can, to hukuncin sa kisa ne a cikin addini. Sai manzo ce wa hisabuhum ala Allah ta'ala, sakamakon su, bincikar aikin su na gun Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk abin da zaka yi a rayuwa, idan ka kiyaye wa'annan abu guda uku, ka shaida ba abin mota da gaskiya sai Allah, shugaban halitta manzon Allah ne, dan aikin Allah ne, ka yi tsere salloli guda biyar, sannan kuma ka ba da zakar dukiyarka in Allah ya hore maka. To idan kai wannan ayyukan, idan kai wannan ababen, to ka sauke yauni a musulunci. Sauran ababen kawai hisabi na wajen Allah subhanahu wataala. Musam kaga shaidawa da kuma azumi, wani me yasa ba kawo azumi ba a nan? Dalili miye dalili? An ambato shaidawa, an ambato aka kawo sallah, ba kawo azumi, dalili? Na'am, afkar, me ra'ayinku aka, me dalilin sa ba kawo azumi ba a nan? Na'am, dalilin shine hadisin Abdullahi dan Umar ya riga ya gabata. An yi bayanin aikin haji da azumin, shi yasa babu buƙatar yanzu ayi tikrari. Sannan kuma su wa'annan ababen su ne wanda malamai suka yi jayayya akan cewa idan mutum yayi mujahadar su to ya kafirta. Idan mutum ya ce ba zai sallah ba kawai dan mi, kawai ni banga, saboda ni banga wajibcin ta ba, to kafiri ne. Amma idan mutum ya ce ba zai yi azumi, malamai sun yi tattaunawa ishkin yana kafirta ko ba zai kafirta ba. Aikin hajji mutum in ba ya ce ba zai yi ba, zai kafirta ko ba zai kafirta ba. Malamai sun yi dogon bincike, sun yi dogon bayanai akan wannan. To wa hisabuhum ala Allah ta'ala, sakamakon aikin su na wajen Allah madaukakin sarki. Daga cikin fawaidul hadith, fa'ida za mu samu cikin hadisi, in gai ɗaya sai ku gai saura, ko kuma ku fara gayi. Me kuka yi istintaji daga cikin fawaid? Ma hiya al fawaid allati istantajtum min hadha al hadith? Abinda kuka tsinta na fa'ida na karatu a cikin wannan hadisi. Na'am, doctor, fa'ida da muka samu cikin wannan hadisi. Ma'ana wa'annan ababen kenan guda uku nuna mana cewa abu ne masu girman gaske. Masha Allah, barakallahu fik. Mai lahu fikra aidan, wata fikira ta daban. Aha.
Abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna nuna cewa ko ba lokacin manzon Allah ba, ko ga wannan lokacin da mutum ya bar su ya halatta.
Daga cikin fawaidul hadis, wayannan ababen guda uku idan mutun yayi inkarin sa a rayuwa, jinin sa yami ya halitta. Masha Allah, hadhihi aidan fa'ida min fawaidil hadis. Na'am, aha. Ya anna cewa masha Allah, musulmi ma'ana dukkanin su abu guda ɗaya ne. To bari kari akan naku sai mu ci hadisi na gaba. Daga cikin fa'ida da wannan hadisi, kari akan abin da kuka faɗa, wannan hadisi yana karanta da mu cewa manzon Allah sallallahu shi kansa bawon Allah ne, Allah na ana umurtarsa da ya ce umirtu, an umarce ni. Kaga yana nuna mu cewa ashe manzon Allah ma ana bashi umarni. Ina batar mun fahimta wannan ko? Sannan kuma daga cikin watan fawaid na wannan hadisi, daga cikin fawaidul hadis, jinin wanda ya kiyaye wannan bai halitta. Duk wanda ya kiyaye wa'annan ababen guda uku to bai halitta ba a zubda jininsa. Mafhumul mukhalafa, wanda kuma bai kiyaye su ba kamar Malam Umar ya faɗa, jininsa ya halitta, watan a addini za a iya kashe sa. Sannan kuma a fa'ida ta ƙarshe shine watan wajibtin bayar da zakka. Wajibci ne na mi na a bayar da zakka, domin mi? Domin a rage talauci a cikin al'umma, sannan kuma a zamanto tsintsiya. Sallallahu alaihi wasallam ya qul Ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka fitar da shi. A cikin Bukhari idan ka samu hadisi na 7288, ko kuma Muslim hadisi na 1320 37, hadisin Abdurrahman bin Sakhar Aba Huraira. Muna jin Abu Huraira ko? Abu Huraira, duk wanda ke karatun hadisi yana saurare, yana jin ana Abu Huraira, ana Abi Huraira radiyallahu an. To jama'a, waye Abu Huraira? Abu Huraira dai sunan shi na asali shine Abdurrahman bin Sakhar, duk da malumai sun kai kawo akan sunansa na asali, amma mafi abin da malamai suka rinjayar, kamar da mai Siyarul A'lamin Nubala ya kawo, cewa sunansa Abdurrahman bin Sakhar, sunan shi Abdurrahman, sunan babansa watan Sakhar. Sannan kuma yana da cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, manya-manyan sahabbai, wanda yana da alaka da kabilar Daus, wanda ya kasance sahabi ne kuma muhaddis, malamin hadisi ne kuma faqihi ne, wanda wasu na ke cewa ya musulunta a shekara ta 7, duk da wasu na inkarin wannan zance cewa ya musulunta ala alihi wa sahbihi wa sallam. A rayuwarsa bayan musuluntarsa ya lazamci manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a duk inda zashi, duk taharruka cikin manzon Allah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ya zo da shi da mutanen sallallahu alaihi wa sallam a shekara ta 7, lokacin da manzon Allah zai ta yaƙin Khaybar, da shi aka je yaƙin Khaybar, da shi da mutanansa suka musulunta, danginsa na ɓangaren uwa da uba sun musulunta a wannan shekara, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka je yaƙin Khaybar da su. Ya kasance Muslim ya ka hadisi 98, sannan kuma an rubuta masa hadisai wanda ya kawo, afwan, wanda suka ɗauki hadisai gunsa kusan sama da mutum 800, wanda ya karantar hadisai sama da mutum 800. Ya karatu wajen, ya kawo ruwa daga manzon Allah, ya kawo daga Abubakar, Umar dan Khattab, Uthman bin Affan da kuma Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Allah subhanahu wataala ya sanya shina cikin masu kawo hadisai, yafi kowane sahabi kawo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda yayi jagoranci, an sanya shi gwamna a zamanin bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Zamanin Umar bin Khattab yayi gwamna a wato a Imara a Madina, sannan kuma wani ɓangare na Madina, sannan kuma waton ya karanta da mutane hadisi, yayi fatawa. Ya rasu a shekara ta 59 hijriyar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. An sanya masa Abu Huraira ne saboda kasancewar sai na da wata Musa, Musa yana da Musa ko to Musa yake da wadda ko da yaushe ya atalifu biha ya sha. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa mahaifiyata ta haife ni tana inkarin addinin da nake akai, ka roƙa mata Allah subhanahu wataala ya shirye da ita. Sai manzon Allah daga hannu ya ce, ya Allah, ke shirye da mahaifiyar Aba Huraira. Ya fita na mai jin daɗi da addu'ar da manzon Allah yayi. Ko da ya zo gida ta ji zai cewa gashi nan ya zai shigo, sai ta furta kalmar shahada cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan ya sanya ya ji daɗi, ya dawo wajen manzo Allah yana mai farin ciki cewa mahaifiyarsa ta musulunta, wanda sunanta Safiya, sunanta Safiya. Ya zo wajen manzo Allah yana washi albushir cewa mahaifiyarsa ta musulunta. Wannan kuma ya sanya manzon Allah sun ya ƙara masa addu'a ta gaba da ya nema shi da kansa cewa ya annabin Allah, ka roƙa min Allah subhanahu wataala ya sanya da zamanto abun soyuwa cikin mutane. Babu wani wanda zai karanta hadisi a duniya bai karanta hadisin Abu Hurairah, babu shi. Ba wanda zai, duk duniya gaba ɗaya, ba wanda zai karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam inda musulmi ne sai ya karanta hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Wannan takaitaccen tarihin Abu Hurairah kenan. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, shi da kansa ce sami'tu, na ji Annabi ya ce, ya kuli na cewa ma nahaitukum anhu, Duk abunda na hana ku akan sa, duk abunda na hane ku akai, ma'ana jumla ce shartiyya, duk abunda na yi hani akan sa, jawabu shart fajtanibuhu, ku nisance sa, ai ku yi nisa akan abunda na hane ku, ai ku kasance ɓangare, abunda na hane ku kasance watan ɓangare. Duk abunda na yi hani akan sa to ku nisance sa. Manzo Allah yayi hani akan ababe da dama, ababe da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan su. Daga cikin abin da manzon Allah yayi hani akan sa shine tafiya da takalmi ɗaya. Kada yanku ya tafiya da takalmi ɗaya. Manzo Allah ya hana in zaka sha ruwa ga sha ruwa daga tsaye. Kuma doctor suna tare da mu, likitanci na zamani ya tabbatar da cewa yawan shan ruwa daga tsaye yana haifar da cutar oda, yana sa rashin lafiya ta oda. Wannan a likitanci a zamani sun tabbatar da wannan. Kaga manzo Allah ba ƙaramin ko Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya hada mu da shi, Allah subhanahu ya sanya mu har mu mutu muna kaunace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce manzon Allah ya hana to ka nisance sa kawai, zaman ka lafiya kawai, ka bari kawai kai tsaye. Ai aka ce wannan abu annabi baya so, kawai ka bari shikenan, shine zaman. Duk abin da na hane ku to ku nisance sa. Wa ma amartukum bihi, abin da kuma na umarce ku da shi nace ku yi, fa'tu minhu mastata'tum, to ku zo masa gwargwadon iko. Mu fahimci wani abu a wannan hadisi, abin da manzon Allah ya hane mu cewa yayi fajtanibuhu, bu nisance sa, mu bar sa kawai. Amma abin da ya umarce mu akai sai ce mu yi mi gwargwadon iko, domin fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Ku san wani abu, ba yadda za a kai, ba yadda za a yi a rayuwa kai 100% irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ba shi yiwa. Wane mutum ba za ka yi ba, ba yadda za a yi mutum ya yi irin abin da yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Shi yasa aka ce mu yi koyi da su, ko mu yi koyi da manzon Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyi aka ce mu yi da su, da manzon Allah da kuma sahabbai. Amma haƙiƙanin gaskiya yin abin da manzon Allah ya 100% wallahi mutum ba zai iya ba. Abin da sahabbai suka yi 100% ba za mu iya ba. Miye namu shine kowa ya iya abin da yake iya yi. Amma wajen bari, wajen sabon Allah, to kawai kai tsaye aka ce an ce bai da kyau, kawai ka bari shikenan. Ina batar mun fahimta. Sai ke cewa fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, sanide abunda ya halakar da waɗanda suka gabace ku, al-yahudu wan nasara kenan, Yahuda da nasara, abunda yasa suka halaka, dalilin halakar su gashi manzo Allah zai faɗa, ya ce kasratu masailihim. Abu na farin shine yawan tambayar su, yawan tambayoyi. Akwai su da yawan tambaya, amma kuma babu aiki da abunda ake tambaya akai. Ina ba mun fahimta. Shi yasa za mu ga nan gaba cikin wannan littafi akwai ababen da Allah ya yi shiru akan su ba dan mantuwa ba, sai dan rahma, dan tausayi wa al'ummar Annabi Muhammad. Allah bai ce komai ba akai saboda tausayawa ku al'ummar Annabi. Abinda aka ce kai to in iya ikon kai. Misali kaga Annabi ya karantar da mu yin sallar dare, kaga wani ba zai iya yi ba ko? Wani shi in sadaka ce zai iya yi, amma ya tashi sadaka bai iya yi, ya tashi sallah da dare bai iya yi, amma in dai ya ba da dukiyar shi ne zai iya. Wani kuma yana da dukiyar ba zai iya bayar ba, amma kuma zai iya yin azumi. Kaga fattaqullaha, kowa sai abunda yake iya yi, kowa sai ya kwatanta, kwatantawa ne zaka yi. Amma idan aka ce abu kaza Allah ya haranta, manzon Allah ya hana, to kawai naka miye ka nisance sa. Daga cikin abun da Allah ya haranta muka rungume shi a yanzu, jama'a mu yi haƙuri, shi da irin abun da muke bari ɗiyanmu suna yi a yanzu zamanin nan, ƙara gira, ƙara gashin, afan gashin idanu da ake kira fosil. Kaga yariya ta ƙara wani gashi akan gashin ta, wallahi haramun ne, manzon Allah ya haranta, haramun ne, haramun ne. Kaga diyar musulmi ta ƙara gashi, kuma gashin nan akwai na gira, akwai na ido. Sai ga yariya ta ƙara su, kaga kawai ga ta wata aljana aljana, wata mayya mayya, ga ta nan kuma ta yi wani shahe shahe, wai so take wai sai ta canza kular.
Shi yasa ƙarshen duk masu shafe-shafe, kaga yadda ta cika yawan shaye-shaye, sai ta zan dai kuler. Kaga cinanta kamar na damo, hannunta kuma gashi kamar na biri. Ba ku lura ba? Ta canza kala, kuma zai iske tana suna wani kanshi, wani karni na wari. Ita kanta tana zargin kanta. Wannan canza halittar Allah, kina baka kice sai kin koma fara, haramun ne. Ki ƙara gashin kai ko na idanu, haramun ne. Wallahi duka haramun ne. Amma yanzu an bari kawai ana tayi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kawo mana sauƙin al'amari. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Yake cewa kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu, yawan tambaya. Wasu ga ce to wace irin tambaya? Kace tambaya da bata da amfani. Kusa akwai tambaya da bata da amfani, akwai wasu tambayoyi da ba su da amfani. Yanzu misali, mutumin da bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, bai san mustahabbai ba, sai ya zo ya dinga tambayar ka wai mi sunan matar shedan. Me amfani wannan ke siyo? In ka san sunan matar shedan, me zaka da shi? Lalla tambaya, idan ka san sunan matar shedan, me zaka da shi? Me amfanin sanin wannan? Bai da amfani. Me zai ƙara da kai? Ba abin da mutum zai karu da shi a cikin rayuwa. In za ka yi tambaya, ka yi tambaya abin da zai amfanar da kai a rayuwa. Ina ba mun fahimta irin yadda sahabbai suke, duk abin da suka ga ya shige musu duhu za su yi tambaya, su nemi ilimi a kansa. Kuma ba kowace tambaya bace za ka yi, ba kowace tambaya bace za ake yi. Wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma yawan sa'a annabawansu. Ga su da yawan tambayoyi, kuma ga su suna saba ma annabawansu. Abinda annaba suke umurta su daban, abinda kuma su suke yi daban. Annabi ya ce kaza, su su kama hanya daban. Wannan kuskure ne. Idan aka ce manzon Allah ya faɗa, to yi ƙoƙari ka riƙe wannan abun. Yi ƙoƙari wallahi. Duk abin da aka ce maka sunna ce, manzon Allah ne ya ce ayi, to kai ƙoƙari ka aikata. Sannan kuma yawan tambaya bai da fa'ida. Akwai wasu tambayoyin da ba su da fa'ida. Yanzu misali ka ɗauki irin Banu Isra'il da Annabi Musa ce inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah ya umarce ku ku yanke saniya. Sai zai shiga tambaya, to wace irin saniya ce, kular kinta, aikin da za ta yi, kaza da kaza da kaza da kaza. Kaga tambayoyin sun yawa, kuma sai mutum ya zo ya ta tambaya baya mi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, akwai wasu tambayoyi da idan aka yi manzo Allah shiru yake yi, baya cewa komai. Akwai tambayoyin da idan aka yi wa manzon Allah shiru yake yi, sallallahu alaihi wasallam, shiru yake yi. Wani ya zo tambaye manzon Allah ya ce ya Rasulullah, mata sa'a, annabi yaushe za a yi tashi kiyama? Manzon Allah ya shiru bai ce masa komai ba. Ya ƙara tambaya ya ce ya Rasulullah, mata sa'a, manzon Allah ya shiru bai ce masa komai, ya ji sai ya gansa har sai da ya so uku. Sahabbai suka ce to watakila ya kasance manzon Allah bai ji shi ba. Suka ce a'a, annabi ya ji, ya kyamaci ba shi amsa. A ƙarshe dai manzon Allah ya ce kai, aina sa'ilu man anis sa'a, ina mai tambaya kan tashi alƙiyama? Yace gani ya manzon Allah, gani ya annabin Allah. Sai ya masa wai me ka tana da mai kiyaman kana tambaya kan kiyama? Sai ce wallahi ba abun da na tanada sai dai na san ina son Allah da manzansa. Sai annabi ce almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, mutun na tare da wanda yake so tashi alqiyama. Duk wanda kake so a duniya, to ya ga tashi kiyama da shi zaka tashi, wallahi tare za ku tashi. Duk wanda kake so a duniya, Malam Umar, duk wanda mutun yake so a duniya, in aka waye gari gobe kiyama, to tare za su tashi. In ka kasance kana son Messi, to Allah zai tada ka tare da Messi. Allah ya kare mu. In ka kasance kai su Adam e zango ki kake so, to ka tashi da su zangon ku can ku haɗe a zango. Hey, ba ruwan Allah wallahi. In ka kasance kana son su Aba Huraira radiyallahu anhu, kuma ka tashi tare da su Aba Huraira. Ina ba shi yasa yake wajibi a musulmi kowa ya so manzon Allah akan komi a rayuwa. Ka so kad a waye gari a duniya ka fi son wani akan manzon Allah, to wallahi zaka tashi tare da wanda kake so. Zaka tashi tare da wanda kake so. Zaka musowa muso manzon Allah, sai Allah ya tada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan shine ƙarshen hadisin ko? Yake cewa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da kuma saba wa annabawa suke yi, suna yin tambaya amma ba sa aiki da wannan tambayoyin. Daga cikin fawaidul hadis a gurguje, Ana nan lokaci yayi. Cikin fawaidul hadith, abu na farin da za mu ɗauka kamar fa'ida watan shine wujubul kaf amma nahar rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne akan musulmi ya kare kansa ko ya hana kansa daga duk abin da aka ce manzon Allah ya hani. Idan aka ce annabi ya hana kaza, to kawai ka hana, ka bari kawai, shikenan. Abu na biyu, kakkalwa cewa abin da aka hana kadami ne, a'a, domin ƙananan abu la tahqiranna as-sagha'ir. Kakka digan cewa abu kaza ai kaza ne, laihi ƙarami shike taruwa ya zamanto babba. Sannan kuma daga cikin fawaidul hadith, mu za mu fahimci cewa wajibi ne mutum ya zo abin da manzo Allah ya muta gwargwadon ikonsa, kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon ikonsa. Fa'ida ta gaba shine cewa wannan hadisi yana karantar da mu yawan tambaya cikin abin da baya da amfani, to yana halakar da mutum, musamman cikin abin da yake umurul ghaibi, cikin abin da yake gaibi ne. Kusan gaibi abu guda nawa ne? Guda biyar. Gaibi abu guda biyar ne. To wa'annan ababen ka dinga tambaya, irin misalin ya Allah yake zaune akan kujerarsa, waye saka tambaya akan wannan? Kawai kai imani ka yarda. Wannan tambayar zai halakar da, yana cikin abin da ke halakar da mutum a rayuwa. Sannan kuma kairar duk abin da aka baka labari, kakkai tambaya akan abin da yake cikin tauhidi ne, kawai ka sallama wa Allah subhanahu wataala. Sannan kuma abu na ƙarshe shine wato ana nuna mana cewa ana wani hannunka mai sanda akan mu guji sa'a wa annabawan Allah subhanahu wataala. Duk abin da aka ce manzon Allah ne ya zo da shi, to koda kai abun bai yi maka ba, ka rungumi abun koda kai baka so, shine zaman ka lafiya a rayuwar ta duniya. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya sanya mu dace. Anan za mu kwana, kuma sai ranar Talata mu haɗe a ranar a masallacin Ulu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Abun da muka faɗa da zaman to gaskiya. Afwan, gobe Lahadi, afwan, gobe Lahadi akwai karatun fiqh ko? Allah subhanahu wataala ya nuna muna da kuma ba mu iko. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantarwa da kuma abin da muke saurare, da kuma tada mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya manzon Allah ya zamanto mai ceton mu a gobe alkiyama. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce mu kuma mu, da kuma gafarta mana kurakuran mu, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya muna. Duk mai wata buƙata ta alkhairi Allah subhanahu wataala ya biya muna. Allah ya kare mana imanin mu, Allah ya kare mana imanin mu da mutuncin mu, Allah ya datar da mu a rayuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.